Sauti na biyar, bayani kan rashin jirkitar Kur'ani da yake zo muku daga cibiyar Mutahaidar Center for Islamic Propagation.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ahlus Sunna, kamar yadda muka ce, shi yasa muka ce dangane da harrafa Qur'ani, Ahlus Sunna da Shi'a sun ittifaki akan cewa Qur'ani dai ingantacce ne kuma shine a hannunmu wannan. Sannan akwai rashin kunya, wani gugubin bargurbin Umayyawa ya zo ya ringa buɗe shaidanar bakinsa wanda yake da kalmomi na shaidan, yake magana da kalmomin shaidan da yawon shaidan, yana yin sharri ga Shi'a da cewa sun ce Qur'ani ba shi bane wannan, ya jirkita, saboda ko dai mugunta ko jahilci ko mugunta da tsananin ƙiyayya da gidan Annabi da mabiyansu, shine kawai ragowar Umayya wannan zamani suka ɗora a kansu nauyin wannan abubuwa. Idan mun duba za mu ga batun cewa Qur'ani an yi tahrifin shi duk gaba ɗaya sun tafi akai. Mun ga kuma yadda malaman sunna ma suka ce su kam sai dai a rushe fa sahabi da ya magana, domin ruwayan da suka zo a cikin littafan sunna suna nan da yawa kan cewa Qur'ani ya tawaya. Shi yasa ko dai su yadda cewa Buhari da Muslim ba ma'asuman littattafai ba ne, ko su yadda Qur'ani a jirkice yake, wannan nan ne suka tsaya alaƙaƙai. Da yawan malaman suna sun yadda cewa su jefar da cewa lallai wasu ruwayin cikin Buhari da Muslim gurɓatattu ne, in ba haka ba Qur'ani ba zai samu zama lafiya ba. So da haka duba misali za gani kamar yadda ya zo a cikin ruwayar jiki cewa Qur'ani sura, akwai surar da dawajin dajin ya cinye, gara kwaran nan ya cinye, ko kuma a aya da za ta ce an cire wata aya daga cikin Qur'ani. Ɗaya daga cikin abin da ya zo a cikin Itiqan juz'i na 3 shafi na 82, da Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 5 shafi 135, da Mustadrak na Hakim Naishaburi juz'i na 4 shafi 359, da Sunan al-Kubra juz'i na 8 shafin 211, da Tafsir al-Qurtubi juz'i na 14 shafin 113, da Kashaf juz'i na 3 shafin 519 18, da Manahil Irfan juz'i na 2 shafin 111, da Rul Masur juz'i na 6 shafin 559. Daga littafan sunna za mu ga sun ci ayar na surar nan ta Suratul Ahzab ta kusa Suratul Baqara yawa, ko ta kai ta, a wata ruwaya ta fi ta tsayi. A cikinta akwai ayar rajam. A yanzu nuna mana ayar rajam, babu, ina take? Kaga wannan wani abu ne wanda zai sanya kwashin ma'azan Qur'ani. Huzaifa yana cewa akwai wata ruwaya da suka jingina Huzaifa, zai wahala Huzaifa ɗaya daga cikin shi'atu Amirul Mu'minin Ali wannan magana. Shi yasa muka ce da yawa wasu ruwayan an jingina bayan Allah ne kawai. Ubay bin Ka'ab, Ikrama Maula Abi Abbas ya kirkirawa Umar da Ubay bin Ka'ab wannan abu, kamar yadda Huzaifa shi ma an kirkiro masa wannan abu. Shi ma Durrul Mansur juz'i na 6 shafin 559, shi ma dai zaga wannan yana cewa na karanta Suratul Ahzab a cikin ayan manzo, a cikin surat, a cikin a lokacin a gaban Annabi, na karanta Suratul Ahzab a gaban Annabi sai na manci aya 70, yanzu haka ba na iya tuna su, kuma babu su a cikin sura aya surar yanzu. Saboda haka in Huzaifa shi kaɗai ne iya Suratul Ahzab, ina sauran marubuta da suke rubuta ga manzo Allah mutum 42? Ba sai a ce to a kawo rubutun su ba a karanta, ba shi kenan ba. Shi yasa za mu ga da malaman sunna suka rasa yadda za su yi, Ibn Salah sai ce ana nufin tafsiri, Suyudi da Ibn Hazm sai suka ce ana nufin an shafe tilawarsa, shi yasa aka shafe. Ba mu taɓa samun ayar Qur'ani ba an saukar da ita an shafe wai a daina karanta ta shikin ta fita da Qur'ani. Wannan mustahili ne Suyudi, mustahili ne Ibn Hazm. Rubayar Abu Musa Ash'ari kagin kunna nakra suratun nushabbiha fi tul wa shidda wa shidda bi bara'a fa ansaituha. Akwai wata sura da ya manta ta kai Suratul Bara'a tsayi, yace sai suka manta gaba ɗayan sa bai sun manta ta. Zai yi wannan makul ne, mutum da dubu nawa ne, ina marubuta?
Daga cikin ta ya riƙe aya ɗaya ne kawai: law kana ibn adam wadiyan min mali labta ga wadiyan salisan wala yamla'u jawf ibn adam illa turab. Wannan mutum ya karanta ya ji ta yi daidai da ayar Qur'ani ko kuwa? Wannan subhanallah, Qur'ani mu'jiza ne. Kai da ka karanta ma zaka iya da aka ce subhana, wannan ya aka yi ma yi kama da Qur'ani. So da haka za mu ga shi ma Ibn Salah ya riƙe wannan hadisi shi ma akan cewa hadisi ne ma'rufi, sai dai kuma gaskiya bai kama da maganar Rabbil Alamin ba. Dole ka faɗa ya kama lauka da min adam kaza kaza. Da kuma maganar nan ta Ibn Zubair da yake mai ta amin bari shi ma lokacin da yake jagorancin Hijaz da ya tawaye daga Bani Umayya, lau annabin adam otiya wadiyan, ita ma da kaji ka san abin nan ta kauce hanya. Haka man suratul dubu Masar Ahmad bin Hanbal kan wannan mas'ala ya juz'i na 5 shafin 219. Duba muqaddimatan a cikin Ulumul Qur'an fi Ulumul Qur'an juz'i na 8 da 85 shafi na 88. Duba suratul Khal'i wal Hibdi na Abdullahi bin Mas'ud da aka rawaito aka nakalto: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nusni alayka wa nakfuruka wa la nakfuruka wa nakhda'u wa natruku man yafjuruka. Da kuma Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu ilayka nas'a wa nahfaz rahmatak wa nakhsha azabak inna azabaka bil kafirin mulhiq. A cikin Manahilul Irfan juz'i na 1 shafi na 257 da Ruhul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 25 sun zo da wannan. Da ayatul rajam har ila ka duba Manahilul Irfan juz'i na 1 shafin 264 da Musnad al-Kubra na Baihaqi juz'i na 2 shafin 210 da Musannif juz'i na 3 shafin 212. Duba ayatul rajam ita ma wacce aka nakalto daga Umar al-Khattab: iyyakum an tahliku an ayatul rajam wallazina nafsi laula an yakun nazala Umar fi kitabillah lakatabtuha. Ba dan mutane kar sai Umar ya kara ba da na kara. Ya take: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjuhum malbatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Fa inna ya ce fa inna qad qara'naha. Do Mustadrak ala Sahihain juz'i na 3 na 4 shafi na 359 da 360 da Masar Abin Hanbal juz'i na 1 shafi na 23 da 29 da 36 da 40 da 50. Duba Tabaqat bin Sa'ad juz'i na 3 shafin 334. Duba Sunan Darimi juz'i na 2 shafin 179. Duba Itiqan juz'i na 3 shafin 206 da sauransu dai. Da ayar zina Shehu ash-shehu wa shekha duk ga sunan dai. So da haka da suka rasa ne za su suka ce mansukhat talawa, ai tilawar aka shafe. Abin mamaki. Shi yasa Ibn Zafar a cikin littafin sa Yanbu ya ce sam bai yadda ba, babu wani labarin cewa mansukhat tilawa, khabar wahid baya tabbatar da Qur'ani sam. Ya za a ce sahabi ɗaya zai ce ya ji kaza ya ji kaza, a ce Qur'ani sai a kama tawili an shafi, a ce kawai sam sam, ko dai an jingina masa karya ko shi ya karya, shikenan cikin sauƙi ta zauna, babu wata magana. Ba zai yi a rushe Qur'ani da wannan irin ahad, kamar yadda Imam al-Khomeini kuddisa sirri ya ce ruwayan ahad bayan da za a yi kawai wani ya zo ya ce hadisi mu muna da aya kaza sura kaza ba wanda ya sani sai shi kadai ce, kuma an manta da ita, sannan a ce wai binda wannan ya nuna cewa an so a gurɓata Qur'ani aka rasa, aka bi hanyoyi daban-daban gaskiya. Haka nan kana iya duba Burhan na Zarkashi juz'i na 2 shafi na 43 da Annasi wal Mansukh shi ma shafi na 8 dangane da wannan ayar jihadi. Ina ganin in muka ci za mu yi ta jero su suna da yawa gaskiya. Ayar jihadi ma wacce ke cewa uskitat fi ma uskita min alquran, ita ma an cire ta cikin abin da aka cire Qur'ani, daga cikin abin da Umar bin Khattab yake ga Abdurrahman bin Auf cewa baka samu ba cikin abin da Allah ya sauka am jahadu kama jahadtum awwal marra fa ana la ajiduha, ya ce ni na rasa inda ayar ta yi. Sai ya ce uskitar kama uskita fi ma uskita min Qur'ani. Abdurrahman bin Auf yake ga Umar bin Khattab cewa ai an cire ta ne kamar yadda aka cire sauran suru ayoyi daga Qur'ani. So da haka dai yiwa ya zamanta cikin wannan ru'ayin ahad, ko dai sahabi ya yi kuskure ko kuma ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ya yi wa addinin Allah wani makirci saboda ba masumi ba ne, ko kuma abin bai kayatar da shi ba, ko kuma a ce sharri aka yi masa aka raba masa wannan magana. Dole a samu dai wata hanya, amma ba zai ba da wannan sai kawai sai an ga cewa wannan yana nufin kenan An cire ta daga Qur'ani. Me aka cire daga Qur'ani? Allah ya saukar da abu a cire. Yaushe ne Allah ya taɓa saukar da Qur'ani sai shafe shi aka daina karantawa? A ina aka samu wannan? Shi yasa sai suka kirkiro wata doka cewa naskhu tilawa, an shafe tilawa. To wannan kuma yana ne buɗewa makiya alkur'ani, makiya musulunci ƙofar cewa Qur'anin ma wasa ne, a saukar da can a shafe kuma mutane su manta da shi, shikenan. Idan ko zai a shafe a mantar da wani ɓangare kenan zai a daɗa. Da wannan sai makiya Allah su samu dama su rushe addini baki ɗaya. Za mu ci gaba mun dawo. Assalamu alaikum rahmatullahi.